So gaskiyar magana, wannan mutane ba su da hurumi, ba su da damar yin haka. Sun samu jagoranci da wasu gurɓatattun mutane suka je suka yi abin da suka yi. Kuma lauyan ƙungiya ya tabbatar muku da cewa wannan hukunci a kan shi muka tsaya, akan abin da aka ɗauka. Har yanzu ni ne cikakken shugaba mai cikakken iko na wannan ƙungiya, domin yanzu ma haka in kun lura kun same ni a ita hedikwata ta ita wannan majalisa ta matasa reshen jihar Katsina. A yau ma mun a kaddamar da wasu abubuwa, mun aiwatar da abubuwan da muke kamar kullum. Kuma wannan abu da kuke gani yana yawo a social media, so shi yasa muka kira mai yan jarida domin mu sanar da al'umma da sauran masoyanmu, magoya bayan mu, maza da mata, a duk inda suke a faɗin jihar nan da ma faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Muna ganin irin da mutane suka fi so suka tar da Allah wadai da wancan hukunci da aka yi, wanda wannan hukunci muna ƙara kira ga magoya bayan mu su kwantar da hankalinsu, bai da gurbi, bai da mahalli a cikin kundin tsarin mulki na ita wannan ƙungiya. Saboda haka bai zama abin da za mu daga kai mu kalla ba. Dama kuma shi shugabanci ya jagoranci haka. A duk lokacin da kake shugabanci, kake ƙoƙarin kai gaci, dole sai ka samu tuntuɓe da sarƙiya ta wasu. Amma wannan ba mu kallon shi, yana ƙara mana ma ƙaimi ne akan mu dage zamtse mu abin da ya kamata a daidai lokacin da wasu suke ganin mun ɗauko abin da su ba su taɓa yi ba. Domin in ka lura, ita shugaban da ya jagoranci abin ma ba halattaccen shugaba ba ne ba, tsohon shugaba ne. Kamar a ce tsohon gwamna ne sai ya zo ya samu sitting gwamna da ke mulki, sai ya zo ya haɗa wani forum, sai ya ce ya cire gwamna wanda aka zaba. Kaga wannan ai hankali bai ɗauka. To saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, wannan magana ba ta da hurumi, ba ta da gurbi. Kuma ga munan a ita Ministry of Youth and Sport inda muke gabatar da abubuwan, kuma nan ne hedikwatan mu, kuma nan muke gudanar da ayyuka. Insha Allah wannan al'amari zai wuce kamar ba ba, kamar yadda duk wani abu da ke tasowa ana wucewa cikin hukuncin Allah da yardar Ubangiji. Al'amarin nan ba zai kai ko ina ba. Tun daga yau ma gashi mun ci gaba da hudar abubuwan da muka saba a gaba, insha Allah. So alal hakikanin gaskiya, kamar yadda ka faɗi, shi kundin tsarin mulkin wannan ita majalisa ta matasa da muke yi, ni kadai ne ya ba ma dama kiran meeting, ko ma wani irin meeting ne, either congress ne, management meeting ne, ko executive meeting, whatsoever meeting, ni ne presiding officer constitutionally, wanda ake kira mai gudanar da jagorantar da harkar meeting ko taro ko wani iri ne. Ma damar ba ni bane na ba da dama a kira meeting ko na kira meeting, so wannan taro baki ɗaya baya da mahalli, baya da gurbi. Haka doka ta ce kuma haka ake. So kasantuwar su ba halattattun yan ƙungiya bane, sannan kuma sun je sun mara baya da wasu gurɓatacci da ke ciki, wanda su yanzu shekarunsu ma sun wuce na matasa a cikin abin da ke ita wannan a majalisa. Abin da ke magana daga 35 ne below, highest wanda ya kai 40. To an samu mutane masu shekara 50, masu shekara 45 sun jagoranci abu. Akwai wa'anda ma fuskokinsu ba su yadda aka nuna a daidai lokacin da aka yi wani taron yanke hukuncin ba, sai suka riƙa faɗi a datsa fuskokin su a gansu a ciki, wanda in aka gansu kowa zai tar da Allah wadai da abin da aka yi. So mun samu labari ko muna da hotunan su ko muna da sunayensu da inda suka sa hannu a cikin takardai, wanda ba su da guri, ba su da mahalli a cikin ƙungiya. Sannan mutane da dama wanda suke masoyanmu ne sun bugo sun yi korafi. Yanzu haka muna ta ansa complaint da takardu cewa wannan sanin da za ku gani a takardu, lalle ba su yi attend meeting ɗin nan ba. A daidai wannan meeting din baka samun halattaccen ƙungiyar nan mutum biyar. Yanzu ko da kake ganin ina tare da state executive member nawa, wanda duk wanda ya gani nan daga yan director unit sai kuma state executives, wanda da su ne muke gudanar da wani abu. In har kana da issue, dawowa kake a majalisa. Idan kana da mafiya rinjaye, mafiya goyon baya, so insha Allah constitution ya ce ai abiding wannan dokar da wannan damar da kuka ba da. Su kuma minority ai respecting wannan abu da suka kawo. So ina mai tabbatar maka abin da muka zauna muka yi a nan gida dai, wanda doka ta ba da dama ni na kira meeting, mun yi shi kamar yadda kuka ji daga bakin lauya. A daidai wannan lokacin mun samu more than two third majority wanda suka yi supporting explanation da muka yi masu da expenditure da duk yadda aka yi program A to Z. Babban abin da ya ban mamaki ma shine wasu daga ciki da suke ikirarin cewa su exco ne na wannan tafe, sun fi shekara guda rabon da su tako Katsina ko kuma rabon da su wani activity da ake Katsina. Akwai mutanen da ba san su ba, su taba ganin su ba, kuma membobi ne namu nan. So sun yi mamaki da suka jagoranci abu. Kuma shi wannan constitution ya bada dama duk member din da ya shekara 6 bai shiga activity ba na ƙungiyar, constitutionally wata 6, amin, duk wanda ya wata 6 bai zo meeting ba ko bai shiga activity ba, constitutionally an riga an yi wiping nashi out, an yi expelling nashi daga wannan activity. So gaskiyar magana, wannan mutane ba su da hurumi, ba su da damar yin haka. Sun samu jagoranci da wasu gurɓatattun mutane suka je suka yi abin da suka yi. Kuma lauyan ƙungiya ya tabbatar muku da cewa wannan hukunci a kan shi muka tsaya, akan abin da aka ɗauka. Domin in ka lura ko yadda ake tafiyar da kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya, yau ko speaker za a cire, kamar mu wani majalisa sai haka take, speaker nan a ranar shi zai chairing meeting din, sai dai a daidai wannan lokacin wani ya move motion, wani ya supporting, sannan shi shifting ground. Saboda ya faru a nan jihar mun gani, ya faru a jihohi da dama. So a daidai wannan ranar shi ke kiran meeting, shi zai sa a kira meeting, kuma shi zai jagoranci meeting din. Sai dai mi wanda suke zaune su Members nasu su yi moving motion a supporting har a zo a counting vote a ga suwaye suka samu rinjaye aka cire shi. So gaskiya haka doka ta bada, ba za ka iya cire mutum ba at his absent, ba shi ya kira mutum ba shi ba. Ba ka iya cire mutum babu membobi a ƙasa, ba ka iya cire mutum babu other congress. Kuma congress ɗin nan muke da record ɗinsu ko dokocin da ke da kuta tipo local government. Ina gode masu, ina ta an sa kiran su tun jiya da suka wannan hukunci cewa lalle kuwa an yaudare su. Wasu kuma an yi forgery, kai wasu ma ba sunayensu bane a jikin wurin, an yi rushing, an ɗauko wasu member an sa sunansu, kuma an ce coordinator, kuma an masa signing. Saboda idan ka kalli takardunsu za a ga mafi yawancin wani sign din sai ya ga an yi shi ranar 10 ga wata, wani sai ya gan 15 ga wata, wani sai ya gan shi 20 da wani abu. So kuma an ce at the spot da aka kira management meeting, aka yi resolution, aka yi passing vote of no confidence, aka yi suspending dina. So kaga akwai maganganu da yawa cikin takardun nasu. Sannan duka takardar su, kamar yadda suka stating, babu inda aka yi provision na wani constitutional order cewa na taka doka ko an yi kaza. Sun yi rubutun zube ne kai tsaye, babu inda aka quoting constitution ko ɗaya na taka doka. Sai suka ce so finally an yi suspending ɗinka. Kuma ita akwai mataki, legal advisor state shi ke da ikon jagoranci duk wani abu da aka saba doka, shi ke saisaita shi. So shi kan sai zama cewa baya cikin wannan meeting. Ita kanta ministry din sai ta nuna cewa ba ta cikin, ba ta tare da wancan abu, domin har takarda ta fitar. In har ana so a zauna lafiya kamar yadda mai girma gwamna yake so kullum ya haɗa kan matasa, kuma muna gode mashi gudunmuwa da goyon bayan da muke bashi, za mu ci gaba da bashi insha Allah. Kamar yadda ku sani, ita wannan majalisa ba ta taɓa ratse ma abin da gwamnati take yi ba. Constitutionally an ba mu dama mu supporting policy and program na gwamnati. So da dama wa'ansu irin gudunmuwar da muke babu gwamnati, irin ta ce take masu kaikayi, sai mana fata cewa ma ai ba za a kafa wannan gwamnatin da nake goyon baya ba. In ka har suka ci aka kafa wancan gwamnatin, to za a samu babu ne a wannan kujerar. Allah ya taimake mu, muka bada gudunmuwar da muka bada, mai girma gwamna ya zo kuma ya ci gaba da cika alƙawarin cewa zai tafi da mu har ga ya fara ɗaukar wasu daga cikin mu. Sannan kuma muna ƙoƙari ta under commissioner da muke da shi yanzu, jajirtacce Honorable Yusuf Rabu Jirdede, wanda shine ke taimaka mana wurin gudanar da ayyuka. So wa'annan mutane da hukumomin gwamnati suna tare da mu, kuma sun san abin da muke, kuma ba mu taɓa cin amana su ba. Gudunmuwa da goyon bayan da muka bada ba sa mantawa da shi, kuma har yanzu suna tare da mu, kuma muna gode masu duk jita da za su je a can da nan. Gaskiya muna da haɗin kai tsakaninmu. Mun gode ma Allah da suka fito takardar da cewa sun yarda da sahihancin shugabanci na, kuma duk wata takarda ko wani meeting in ba ni zan chairing in shi ba, kamar doka ta bada, su ba za su halarta shi, kuma babu hannunsa a ciki. Shi yasa in ka lura, ni yanzu a ministry nake, inda gwamnati take a nan nake. Su kuma sai suka ɗauki suna tafiya can private sector ko wasu abubuwa. Wani lokacin ma cikin gida ake meeting din. Kai meeting din kanshi boyen shi ake, invitation meeting din ba a hiddo shi ba sai bai wuce less than 6 hours ba a program din. Tsakar dare aka fito shi, aka ce gobe ƙarfe 10 ana kiran meeting, wanda constitutionally ya bada cewa 2 weeks ake kiran management meeting notice. Saboda shi management meeting ana so duk wani member from far and near ya samu ya attending wannan abubuwa. So gaskiyar magana, sun yi abin da suke so, sun sa ransu, kuma wannan abu insha Allah zai kwaranye. Sauran membobi na da aka sanya a ciki, ina mai tabbatar masu cewa ba ni kaɗai hukunci ya shafa, su ma ba zai shafe su ba, kuma za su dawo. Ga su nan muna tare da su, za mu ci gaba gudanar da ayyukan mu kamar yadda aka saba insha Allah.